أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa a wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, kuma muna tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana jawabi a cikin wannan shirin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muku barka da sake kasancewa.
Barka Malam, ahlan wa sahlan.
Masha Allah. To, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu leƙa domin mu ɗan karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, mujaddadan dai muna muku barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin naku mai albarka, wato shirin Magada Annabawa, shirin da yake warware mana shubuhi a aƙidin Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, zaman da ya gabata, wato makon da ya gabata, malami ne mana bayani akan wato bambancin imani da musulunci a mahangar Ahlus Sunna, kuma mun ji bayanai da dama daga wajen malam. Yanzu dai har ila za mu koma a gare shi domin mu ɗora a kan inda muka tsaya a makon da ya gabata kenan. Akramakallah, na dawo gare ku.
Na'am, insha Allah.
Bismillah malam.
Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci a mahanga na Alkur'ani da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun tattauna matsaloli daban-daban a cikin wannan maudu'in. Wannan ya kai mu zuwa ga bayani game da abin da ya shahi bambanci tsakanin imani da musulunci.
Da musulunci.
Shi ma mun tattauna matsaloli daban-daban a cikin wannan jihadin. Kuma insha Allah yau ma a cikin wannan jihadin zai zamanto kenan mun karasa bayaninmu.
Na'am, insha Allah.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora.
Ilahi amin.
Idan ba za mu manta ba, mun yi ishara zuwa ga bayanin Ayatollah Subhani wanda ya a cikin littafinsa Al-Iman wal Kufr. Wanda ya yi ishara game da abin da ya shahi janibin da yake bayani akan bambancin imani da musulunci. Ya daraste shi a jihohi daban-daban. Inda ya yi ƙoƙarin darasan al'amarin a mahanga na luga na Larabci. Sannan kuma ya zo ya darasci abin a mahanga na Alkur'ani mai girma. Kuma mun ga bayanai daban-daban wanda ya yi. Sannan ya zo bayani game da abin da ya shahi janibin sunna. Wato sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma sunnan iyalan gidansa tsarkaka. Game da abin da ya shahi bambancin da adda kwai tsakanin musulunci da imani. To kuma a nan wurin ya yi isharori daban-daban wanda zaman da ya wuce mun yi ishara a kansu. Kuma yau ɗin ma za mu ƙarasa a kan wasu janibobi, kuma ya zamanto mun ɗan wasa bayani game da abin da ya shahi wasu matsalolin. Idan ba za mu manta, mun ishara game da abin da ya shahi bambancin da adda kwai janibin abin da ya shahi aiki tsakanin imani da kuma abin da ya shahi musulunci. Kan cewa shi janibin imani yana da tarkizi ɓangaren abin da ya shahi aiki. Wato shi imani a koda yaushe yana tare da aiki ne, kuma akan wannan ne, akan wannan asasin ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yin sakamako. Amma Game da abin da ya shahi musulunci, to wannan zai takaita ne kawai ɓangaren abin da ya shahi iƙirari da halshe.
Na'am. Wato imani ta hanyar aiki ne ake gane tsantsar imani na mutum.
Shi ne imani kan ayyuka sukan shakhasa imani kuma suna jassada shi a waje a gan shi.
Na'am. Na'am. Mm.
Irin wannan aiki, aiki ne na imani.
Mhm. Na'am.
Irin wannan aiki, aiki ne wanda ya yi imani yake aikata shi. Kamar irin abin da ya shahi sallah, azumi, zakka, haji da sauransu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan ayyuka ne na imani, jihadi, umarni da kyaukyawa, hani da mummuna da sauransu.
Na'am. Mm. Na'am.
To mun nuna cewa cikin bayanan da suka gabata kan cewa shi ba aiki ba daga cikin, ba shi ba ne misali haƙiƙanin imani, ba daga cikin samim ɗin shi.
Mm. Na'am. Mhm.
Amma yana daga cikin samarat kan shi imani.
Na'am. Na'am.
Yana daga cikin abubuwan da suke kammala shi imani kuma suke bayyana shi ƙarara, kuma akan wannan asasin Allah Subhanahu wa ta'ala yake yin sakayya.
Mhm. Na'am.
To saboda haka ta nan ne muke iya fahimtar bayanai na a'imma alaihimus salam.
Alayhim salam.
Hadisin da muka karanta wancan zaman kan cewa al-iman iqrarun wa amal.
Mm. Na'am.
Shi imani iqrari ne da harshe, sannan kuma aiki ne da gaɓoɓi.
Na'am.
Wal islam iqrarun bila amal.
Na'am.
Amma janibin abin da ya shafi musulunci, shi iqrari ne na harshe ba tare da aiki ba. Watan kenan idan mutum ya iqrari da harshe kan cewa ya shaida da cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne, to shi kenan ya zama musulmi.
Mm. Sai Allah. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm. Na'am.
Wannan ikrari kenan a harshe.
Mm.
To a lokacin da zai zamanto kenan ya zo janibin aiki, to zai zamanto kenan marhala shi ma na imani zai zo.
Na'am.
Don da bambance-bambance da muka yi ishara a kansu, janibin abin da ya shahi itlaqat cikin shi Alkur'ani mai girma game da abin da ya shahi musulunci da kuma imani.
Mm. Na'am.
Za ga cewa wani lokaci musulunci da imani suna haɗuwa, wani lokaci suna rabuwa, wani lokaci kuma zai zamanto kenan ana ishara ne zuwa ga wata martaba ko wata daraja mafi ɗaukaka na imani, sai zamanto an amfani da kalmar musulunci.
Mm. Na'am. Mhm.
Duk wannan bayanan sun gabata.
Haka ne.
To haka nan kuma ya sake ishara game da abin da ya shahi janibin imani. Mun ce akwai maganan imani da wilaya na a'imma guda 12 daga cikin imamai na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Inda muka ce shi ma wani janibi ne na imani wanda yake musamman ya keɓanto da ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Ta Ahlul Bait alaihim salam. Mm.
Saboda suna ganin cewa wannan asali ne daga cikin asulla na imani.
Na imani. Mm.
Mun ishara kan cewa akwai bambanci tsakanin abu ya zamanto asali ne na addini, akwai bambanci tsakanin da ya zamanto kenan asali ne na mazhabi.
Mhm. Na'am.
Wanda muka nuna kenan shi asalin imani da imamanci asali ne na mazhabi a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda mun ce yana lizamtan waɗanda suka yi imani da wannan makaranta ɗin.
Mm. Na mazhabi. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma waɗanda ba su yi imani da wannan makaranta ɗin, sun takaita ga usul guda uku.
Mm. Na'am.
Janibin abin da ya shahi tauhidi da nubuwa da ma'ad.
Mm. Mm. Da ma'ad. Mm.
Waɗannan musulmi ne kuma ana mu'amala na musulunci da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka babu wani abin da zai kai zamanto kenan an kafurta waɗannan mutane.
Eh, na'am.
Kamar yadda wasu ke ƙoƙarin
Mm.
sarrahawa kuma suke ƙoƙarin tada fitintunu tsakanin al'ummar musulmi na kafurta wasu firaq, wasu mazhabobi, da sunan ta'assubanci na mazhabi ko kuma da sunan difa'i ga mazhabi ko ga sunan ma difa'i ga musulunci umuman.
Na'am. Mm. Wani ɓangare na musulmai. Na'am. Mm. Na'am.
Amma za ka samu cewa babu wani dalili wanda zai zamanto kenan ana iya a dogara a gare shi wurin inganta irin wannan ayyuka ɗin.
Mhm. Na'am.
Tunda mun san cewa inda aka haɗu a usul zai zamanto kenan usul ne wanda suke mushtaraka
Na'am.
da ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da makaranta na Ahlus Sunna nan duk sun haɗu.
Na'am. Mm. Mhm. Kamar shi tauhidi da nubuwa da kuma ma'ad, eh, an haɗu a nan gaba ɗaya.
Da ma'ad. Kowa imani.
Na'am.
Don da ana iya samun misali wasu bambancin fahimta a wasu juz'iyat na waɗannan usul ɗin.
Mm. Na'am.
Amma dai abin da ya shahi abin asalin waɗannan usul ɗin sun imani da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka musulmi ne.
Mm.
Kenan abin da zai sa ya zamanto ka kafurta wani ko ka hidda shi daga cikin wannan da'ira ɗin, to zai zamanto babban abu ne sosai.
Mhm. Na'am. Haka.
Wanda ya kamata ya zamanto Ba yana hannun ɗaiɗaikun mutane ba ne waɗanda suke za a kira ko amawan mutane wanda ba san hakikatan menene abin da ya shahi ilimi da kuma dalili na addinin musulunci wanda yake dogara da su wurin musuluntar da mutane ko kuma kafurta su.
Na'am. Na'am.
Ba aikinsu ba ne. To kuma muna iya ganin wasu wanda suke kiran kansu da suna na malamai suna taimaka musu wurin aiwatar da irin wannan aika-aika.
Wajen aiwatar da wannan. Gaskiya ne.
Saboda in ya zamanto malamai sun ba da dama suka buɗe wannan ƙofa, to zai zamanto kenan jahilai su za su ƙara buɗe abin ne ta yanda zai zamanto ya yi muni.
Gaskiya ne sosai.
Kuma abin da muke iya gani kenan, yana da sauƙi ya zamanto mutum da in abin ka tambaye shi a aƙidar shi ma misali ko a mazhabar shi ma, in ka tambaye shi wasu tambayoyi ba zai iya baka amsa ba.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Amma zai iya cewa wane wane misali kafiri ne, ko mai mazhaba kaza misali ce arne ne.
Wane kafiri ne. Eh, sosai.
Kuma ba wani dalili wanda ya dogara gare shi ingantacce wurin yin haka.
Gaskiya ne.
To wannan yana buƙatar ya zamanto mutum ya taka tsantsa sosai saboda yana da khutura.
Na'am.
Kuma ishara kan cewa tuta ta musulunci tana kowa na iya shiga ƙarƙashinta ma dama ya imani da waɗannan usul ɗin.
Haka ne.
Saboda haka da'ira ce mai yalwa, tana ɗaukan kowa.
Haka ne.
Kuma bai kamata ya zamanto wasu mutane sa'ayinsu kawai shine su fitar da mutane daga cikin wannan da'ira.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata su matso da mutane, su shigo da su, su fahimtar da su. Kuma ya zamanto sun ba da dama na tattaunawa da kuma muhawara akan asasin ilimi, akan asasin girmama juna.
Gaskiya ne.
Sai kowa ya fahimci dalilin da kowa ya dogara akan shi.
Gaskiya ne.
Saboda in baka fahimci dalilin da na dogara akan shi ba, kan imani na da wani asali, kana iya zamanto ka yi kuskure wurin yi min hukunci game da abin da ya shafi wannan asalin.
Haka ne.
Haka ni ma in ban fahimce ka ba, ban fahimci dalilin ka ba, yi nazari a cikin dalilan ka ba, in abin in ce in yanke maka hukunci ne, zai zamanto ina iya kuskure.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma galiban abin da yake faruwa kenan, ana yin kuskure wurin yanke hukunci akan wasu mazhabobi ko wasu firak na addinin musulunci, a hitar da su cikin addinin musulunci alhali ba su yi ta ba.
Gaskiya ne.
To duk wayannan bayanan da suka gabata gaskiya suna iya zama ma'auni kuma abin la'akari na fahimtar hakikanin wannan al'amarin.
Na'am.
Kuma dole ya zamanto mutum ya yi ihtiyati, ya yi taka tsantsa ganin cewa bai shiga cikin irin wannan layin ba, bai shiga cikin irin wannan ayyukan ba na kafurta musulmi da kuma ƙoƙarin hidda su daga cikin musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mun nuna, mun yi isharori kan cewa shi misali wanda bai yarda da wilaya na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ba, kaga suna iya ya zamanto akwai dalilai akan wannan asasin.
Na'am.
Yana yiwuwa akwai dalilai akan wannan asasin, kuma galiban haka ne. Kuma ya zamanto mutum ne jahili ne misali, bai san komai game da wannan ba.
Haka ne.
Muna iya ganin akwai da yawa wanda suka zo musulmi ne, sun rayu kuma a wannan duniya ɗin da ga sunan su musulmi ne, sun yi ayyuka na addinin musulunci, sun kyautata ayyuka kuma sun bar wannan duniya tare da cewa ba san wannan al'amarin ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai ma kuwa.
Bai kai gare su ba. Waɗannan suna da uzuri.
Gaskiya ne.
Hakanan waɗanda asasan ba su iya gane menene ikhtilafi da akwai tsakanin mazhabobi ko ikhtilafi da akwai tsakanin firaq na aƙidu.
Na'am.
Mafi yawa kamar galiban yara, mata, misali tsohi wanda suke ba su yi karatu ba, don suna iya shiga cikin wannan istilahi na wanda malamu suka masa ɓangaren abin da ya shahi aƙida, wanda shi ma sun samo daga hadisai da sunan al-mustad'af.
Na'am. Na'am.
Watan kenan wanda ya zamanto kenan mai rauni, wanda aka raunata.
Raunana.
Saboda haka zai zamanto kenan waɗannan suna da uzuri.
Na'am.
Hakanan kuma wanda ba isar masa ba da wannan dalilin ko kuma wannan aƙida ta hanya mai kyau, ta uslubi mai kyau, ta hikima.
Na'am. Na'am.
Wani abin zai zamanto gaskiya ne kuma ba shakka a kan shi.
Da tana iya yiwuwa in an shigar mai da usulubi mai kyau to zai fahimta.
Amma na'am, yauwa, wanda zai isar da wannan saƙon sai zamanto baya da uslubi.
Eh. Ayya.
Wurin ya isar da saƙon sai zamanto ya ɓata wannan saƙon ta yanda zai zamanto kenan bayan da za a karɓi wannan saƙon.
Subhanallah.
Saboda babu hikima a cikin shi.
Na'am.
To irin wannan shi ma don bai karɓi saƙon ba, ba ka iya ce masa misali mutum ne wanda yake inkarin wilaya na Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne.
Ko ka kira shi da sunan maƙiyi na Ahlul Bait alaihimus salam. Ko kuma ka bayyana masa dalilin amma bai gamsu da dalilan ba. Shi ma malami ne, masani ne. Sha'anin da yawa daga cikin malamai na Ahlus Sunna wanda wasu sun rayu da a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, sun ma yi karatu a wurinsu, amma ba su fahimci abin da 'yan Shi'a na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suka fahimta ba.
Gaskiya ne.
Hakan da yawa daga cikin malamai na makaranta na Ahlus Sunna wasu sun yi karatu wurin su malaman Shi'a wa bil aks, amma kowa yana kan dalilin shi da kuma abin da ya yarda da shi.
Gaskiya ne.
Suna munazara, kuma wani lokaci wasu su sallama, wani lokaci wani ba zai sallama ba. Tana iya rashin sallamawan shi akan inadi ne, wannan ba da wani uzuri.
Gaskiya ne.
Dalilin ya bayyana masa kuma baya da wani hujja wanda zai kore shi, amma kuma ya ƙi tashi akan abin da yake. Wannan ya zamanto kenan ta'assubanci ne wanda yake na mazhabi, wanda yake kuma mai muni, wanda kuma baya da uzuri akan shi. Amma wani misali an bayyana masa wannan dalilan bai gamsu da su ba, ya za ka yi da shi?
Gaskiya ne.
Saboda haka yana nan akan cewa shi waɗannan dalilan ba su gamsar da shi ba.
Kuma misali yana da wasu dalilan nasa.
ba zai tashi akan abin da yake ba. Shi ma yana da dalili. Saboda haka shi ma ba za ka iya ce masa maƙiyin Ahlul Bait ne ko mai inkarin wilayan Ahlul Bait. To duk wayannan abubuwan malamanmu sun yi bayanin su. Kuma in har ya zamanto ba ka yi la'akari da su ba wurin mu'amala da waɗannan hadisai na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, wurin fahimtansu da nazari a cikinsu, mutum zai zamanto ya tafka kuskure. Kuma sha'anin da yawa daga cikin a yau waɗanda kuma suke yin tabligi da sunan mazhabin Ahlul Bait alaihimus salam suna iya faɗa cikin irin wannan kuskure, kuma galiban muna ganin haka nan.
Subhanallah.
Sai ya zamanto kenan an jingina ma wasu mutane adawa da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, alhali ba haka ba ne al'amarin yake. To yana buƙatar duk wannan a san su, kuma kowane abu ya zamanto an ajiye shi a mahallin shi.
Gaskiya ne.
Kamar hadisin da muka karanta satin da ya wuce, bayanin da yana tabbatar da wannan matsalabin da muke ishara a kan shi. Yana tabbatar da wannan matsalab da muke ishara a kansa na hadisin da ya zo a cikin Usul Kafi, cikin mujalladi na 2, shahi na 405, wanda hadisin an ruwaito daga Ismail al-Ju'fi, wanda yake cewa ya tambayi sa'altu Aba Ja'far alaihi salam. Zaman da ya wuce mun in karanta wannan hadisin, kuma kusan shine magana na hadisi na ƙarshe wanda muka ishara akan shi. Yana bayyana wannan matsalab ɗin ƙarara. Shi Ismail al-Ju'fi yana cewa na tambayi Aba Ja'far al-Imam al-Baqir alaihi salam an ad-din, game da abin wato addini allazi la yasa'u al-ibad jahluhu, wanda jahiltan shi ba zai yalwace bayi ba. Ma'ana bayan da za a yi zamanto sun jahilce shi kuma ya zamanto sun tsira. Wani irin addini ne wannan? Faƙala, sai ke cewa addini wasi'un. Shi wannan addini addini ne wanda yake mai yalwa. Kenan wani ba zai tsuke shi wannan addini ɗin ba kuma ya zamanto ya fahimce shi kuma ya ba shi haƙƙin shi. Kenan dole kana buƙatan ka kalli addini da faɗin shi, kalli wannan musulunci da faɗin shi, kuma ka fahimci cewa da'irar musulunci yana da faɗi ta yadda zai ɗaukan duk wanda ya hurta wannan kalma ta shahada, shahadatain. Saboda haka sai ya ce masa walakin al-khawarij dayyaqu ala anfusihim. Ya ce amma khawarijawa kamar da muka gani sun kuntata ma kansu min jahlihim, saboda jahilcinsu suka yi ƙoƙarin matsa da'ira na imani.
Na musulunci.
Suka ce misali aiki yana daga cikin samaimakin imani, ta yadda suka kahurta duk wanda ya aikata wani babban zunubi, wata kabira daga cikin kaba'ir, to zai zamanto kan mutum ya kahurta. Jahilcin su ya kai su zuwa ga kuntata ma kansu da kuma tsuke shi addini. Faƙult, sai yake cewa qult ju'iltu fidak fa uhaddithuka bidini allazi ana alaihi. Sai yake ce masa in kasance fansanka zan iya baka labarin addinin da nake addinantuwa da shi, wanda nake a kai. Da yawa sabon a'imma na Ahlul Bait alaihi salam sukan zuwa suna tambayansu game da addinin su, Imanin su sukan bijiro musu da shi. In akwai gyara sai su gyara musu.
Na'am.
In kuma ba wani gyara, daidai ne, sai su tabbatar da su akai. Wannan yana da kyau sosai. Kaga kenan kowane abu ana bijiro da shi ne ga wanda yake ahalin shi.
Gaskiya ne.
Kuma mu wannan bayanan za su iya kasancewa kenan ba shakka dalilai gare mu wurin fahimtar waɗannan al'amura ɗin. Kuma mu ma mu zamanto mun fahimci addini da yalwan shi.
Na'am.
Ba ya zamanto kawai abin da ya damu inda za mu cire wasu daga cikin addinin musulunci ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka sai ce masa faqala bala. Ya ce masa kana iya kai bayani. Faqal sai faqult, sai yake cewa shi Ismail al-Ju'fi ya ce masa ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am.
Ina shaida ba wani an bauta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Rasulu.
Kaga nan wurin shahadatain sun hita.
Gaskiya ne.
Ce na shaida cewa manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon shi ne. Wal iqrar bima ja'a min indillah, kuma ina iqrari, ina tabbatar da, ina gaskata da dukkan abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala, shi manzo kenan.
Daga Allah subhanahu
Wa atawallakum, kuma ina miƙa wilaya zuwa gare ku, ana na iman da wilayanku. Wa abra'u min aduwikum, sannan makiyanku na baranta da gare su. Haka kenan dole kana buƙatar ya zama to kana da wilaya kuma kana da bara'a.
Gaskiya ne.
Wasu misali sun takaita da wilaya na Ahlul Bait alaihi wassalam, amma ba su iya su baranta daga makiya na Ahlul Bait alaihi Wannan baya da amfani.
Daga makiyansu.
Dole kana buƙatar ya zama to kana da wilaya kuma kana da bara'a, kamar da yake bayan nan wurin.
Na'am.
Wa man rakiba riqabakum, hakan duk wanda ya hau a wuyanku, wa ta'ammara alaikum, ya yi shugabanci akan ku, wa zalamakum haqqakum, ya zalunce ku haƙƙinku, duk na baranta daga waɗannan mutanen.
Na'am.
Kaga kenan baiwa ka ce kana son Ahlul Bait alaihi wassalam ko wilaya ka gare su kuma kana tare da maƙiyansu.
Kuma A baya kuma kana tare da maƙiyansu, makasansu.
Ka gani bai yiwa. Shine. Faqal, sai al-Imam al-Baqir alaihi salam ya ce masa ma jahilta shay'an. Ya ce ba abin da ka jahilta.
Na'am.
Wato wannan abin da wannan tunanin da kake akan shi daidai ne.
Allah.
Wannan aƙidan da kake akan shi daidai ne kuma baka jahilci komai ba.
Na'am.
To kaga kenan wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Sai ce huwa wallahi allazi nahnu alaihi. Wannan aƙidan da ka faɗi wallahi shine muke akai.
Na'am.
Kuma shine muke akai mu a imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salam.
Sai yake cewa qultu, shi Ismail al-Ju'fi yake cewa fa hal salima ahadun la ya'rifu hadha al-amr.
Na'am.
Yanzu wannan bayanan da na yi, wannan aƙidun da na bayyana, shin duk wanda bai san su ba mutumin ya kuɓuta? Ya kuɓuta, zai kuɓuta ko kuma ba zai kuɓuta ba?
Na'am.
Ma'ana duk wanda bai san wannan aƙida
Ma'ana dai ba za a tuhume shi ba da ya aikata wani babban abu. Ko kuma ya tsira.
Ma'ana duk wanda ya tsira. Shin wanda bai san wannan aƙidan ba zai tsira? Shine fa hal salima ahadun la ya'rifu hadha al-amr.
Na'am.
Duk wanda bai san wannan al'amarin ba zai kuɓuta, zai samu tsira?
Na'am.
Faqala la la. Yace ba haka al'amarin yake ba.
To fa.
Ka gani kenan, lalle ana iya samun wanda bai san wannan al'amarin ba kuma ya zamanto ya kuɓuta.
Na'am.
Sai ce hakikatan ba wanda zai kuɓuta in har bai san wannan al'amarin ba, amma sai istisna'i ya ce la illal mustadafin.
Na'am. Na'am.
Ya ce sai dai yawa Sai wanda suke raunana.
Kamar dai bayanin da kuka yi a abin nan a baya.
Su waɗannan su za su iya su kuɓuta.
Na'am.
Tare da cewa ba san wannan al'amarin ba. Akalla shai misali ba san wasu al'amura ba daga cikin waɗannan al'amuran da ya ambata.
Na'am.
Zai iya zamantowa kenan kawai ko sun tsaya ga shahadatain kaɗai. Hakanan kuma sun imani, sun ikirari da duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shikenan a dunkule. Amma sha'anin wilaya na Ahlul Bait, bara'a daga makiyansu wanda suka zalunce su, wanda suka shugabantar da kansu a kansu, waɗanda suka hau a wuyansu, duk wannan bai san shi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan mutane suna iya zamanto kenan sun tsira. Shine Imam yake cewa wannan mutane suna iya su tsira. Da istilahi su ne waɗannan mustadafin. Wannan su ne raunana.
Na'am.
Sai ce qultu man hum?
Na'am.
Sai yake cewa su wane ne waɗannan mustadafin? Qal nisa'ukum.
Na'am.
Ce matanku. Kana iya samun da yawa daga cikin waɗanda suke addinantuwa da mazhabi misali na Ahlul Bait alaihimus salam, matansu da 'ya'yansu suna da rauni wasu janibi, ba lallai ba ne duk abin da misali mazajensu suka sani ba su ma sun sani.
Gaskiya ne. Shi ya sani su, su kuma sun sani, gaskiya ne.
Maqamat na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Tana yawa suna da rauni wannan janibin, sai ce nisa'ukum wa auladukum, matanku da 'ya'yanku da ma wanda suke tsohi daga cikin maza da mata.
Na'am.
Thumma qala, sannan yake shi Imam Baqir alaihi salam ya ce masa ara'aita Umma Ayman, ka ga Ummu Ayman?
Na'am.
Wannan Ummu Ayman tana daga cikin wanda suka rene Manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ita ta kasance baiwa ce daga cikin bayi na mahaifin Manzo sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah alaihi salam, wanda Manzo ya gaje ta, kuma ya zamanto tana kula da Manzo sosai janibin abin da ya shahi irin hidimomi wanda uwa take ma ɗa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka kuma lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure Sayyida Khadija salamullahi alaiha, ya zamanto kenan sai Manzo ya 'yantar da ita.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Kuma tana daga cikin farko-farkon mata waɗanda suka musulunta kuma sun yi tsawon rai sosai, wanda kuma Manzo ya shaida musu da cewa 'yan aljanna ne.
Na'am. Na'am.
To ita ce Imam Baqir alayhi salam yake ishara kan tana cewa ara'aita Umma Ayman, ce ka san Ummu Ayman? Ce fa inni ashhadu annaha min ahli aljanna, ni ina shaidawa kan cewa ita tana daga cikin 'yan aljanna.
Allahu akbar.
Wa ma kanat ta'rifu ma antum alayhi, ce amma ba ta san me kuke abin da kuke akai ɗin ga ita ba ta san shi ba.
Na'am.
Wani sha'anin wilaya da bara'a ga makiya na a'imma na Ahlul Bait alaihim ba ta san wannan ba, amma kuma za ta shiga aljanna, ya aljanna ce.
Eh. Na'am.
To kaga kenan wannan menene asas ɗin shi? Zai zama to kenan ba wai mutum yana inkari ba, ko mutum bai sani ba, ko mutum yana daga cikin mustadafin, ilimin shi bai iya kaiwa, ko ba a bayyana masa wannan al'amarin ba, zai zama to kenan yana da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kenan waɗanda suke ƙoƙari ta kowane hali kan cewa tunda mutum baya da wilaya da bara'a saboda haka wannan mutum ya kahurta, suna kuskure.
Gaskiya ne.
Kaga irin su ne kuma al-Imam Baqir alaihi salam yake ma bayani su san kenan yanayin da ya kamata su fahimci mutane, kuma kada su ɗauka cewa duk abin da suka sani dole kowa ma sai ya san wannan.
Na'am.
Ana iya samun raunana wanda ba su iya sanin wannan, ko saboda jahilcinsu, ko saboda saƙon bai kai gare su ba, ko saboda yanda ake bayyana musu shi ba su iya su fahimce shi ba saboda an kuskure ma uslubi mai kyau, ko kuma dalilin bai gamsar da su ba.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Wannan duk suna iya su shiga. To shi yasa muna da bayanai daban-daban na masumai game da abin da ya shahe wane ne ake nufi da mustadaf.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar wannan hadisin da ya zo daga Zurara, shi ma a cikin Usul Kafi, cikin mujalladi na 2 shahi na 404.
Na'am. Na'am.
Shi Zurara yana cewa sa'altu Aba Ja'far, haka ne, na tambayi Aba Ja'far al-Imam al-Baqir alayhi salam anil mustad'af, game da abin da ya shahi wa ake ni da mustad'af.
Na'am. Na'am.
Faqal, sai ke cewa huwa alladhi la yastati'u hila, shine wanda baya da wani dubara na fahimtar al'amura, yadfa'u biha anhu al-kufra, ma'ana bai ginu ba a cikin addini ta yadda zai zamanto yana da dalilai wanda zai iya tunkuɗe ma misali ya rusa kafirci misali ta hanyar dalilai da ihtijaji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala yahtadi biha ila sabilil iman, haka nan kuma baya da dalilai wanda bai da dalili wanda zai iya kai shi zuwa ga hanyar imani, don da yana kan imani din.
Na'am.
Haka ne, la yastati an yu'min wala yakfur, hakan ba iya ya zamanto ya yi imani ko ya kafurce ta hanyar dalili ya iya tabbatar da shi, don da ya imani da abin a dunkule.
Na'am. Ma'ana dai raunin ko ta ina ya riga ya tabbata a gare shi.
Na'am, ya imani da abin a dunkule, amma zo ya bayani ya kawo hujja a kansu, wannan yana da rauni a kan shi.
Na'am. Na'am.
Qala wasibyan, haka nan kuma da yara. Wa man kana min ar-rijali wan nisa ala mithli uquli sibyan, da wanda suke Daga cikin mazaje da mata akan misalin hankula na yara.
Na'am.
Kenan a taƙaice dai raunana wanda ba su da wani ƙudura na fahimtar dalilai da kuma iya tabbatar da usul na imani da kuma kore kafirci da abin da ya kama da haka, wannan su ne mustadafin. Kamar kuna nuna lokaci
Eh, ana nuna mu lokaci, za mu dan je mu dan huta haka, in mun dawo sai a ɗora a inda aka tsaya kenan insha Allah. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka. To mun zo kan gabar da za mu je hutu takaitacce, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya, sai ku biyo mu. To masu kallon mu, muna muku maraba da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, kuma muna muku fatan alkhairi. Za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Akaramakallahu, kafin mu tafi hutu kun kawo mana hadisi a cikin Usulul Kafi da yake mana bayanin wato mustada'afin, wato raunana waɗanda suke da rauni kamar mata da yara da sauransu. Insha Allah za mu sai mu ɗora a inda muka tsaya.
To wannan kenan dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi la'akari da waɗannan bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam don ya san yadda zai fahimci waɗannan hadisan nasu wanda suke magana kan imani da kuma kafirci. Sannan kuma zai taimaka masa wurin fahimtan da yawa daga cikin ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda suke magana kan musulunci, wanda suke magana kan shirk, wanda suke magana kan imani, ko wanda suke magana kan kafirci, kuma iya fahimtan su da kyau. Saboda haka waɗannan za mu iya ganin kenan hakikatan raunana ne kuma suna da uzuri. Amma akwai abin da malamai suke bayani kamar da abin da ya shahi jahilci. Wani lokaci zamanto kenan jahilcin shi da taksirin shi ne shi.
Na ma'ana yana da yadda zai iya gane wannan al'amarin amma kuma bai yi ba.
Na'am. Shi misali jahili ne wanda ya san cewa hanyar da zai iya bi ya kawar da wannan jahilcin nashi.
Sai ya taƙaita.
Amma bai bi wannan hanya ɗin ba. Wannan ya bambanta da jahilin da bai san hanyar da zai bi ya kawar da wannan jahilcin nashi. Hakan bayani yanzu da Imam yake kan cewa shi ba iya tunkuɗe kafirci misali. Saboda bai karatun da zai iya ibtalin shi misali. Hakanan kuma bai karatun da zai iya isbatin imani ba. Don da ya yi imani a dunkule. Sha'anin da yawa daga cikin wanda suke gajiyayyu da kuma tsofi haka ko kuma yara. To wannan kaya kenan zai zamanto ire-iren su tana iya yiwuwa zamanto kenan ba su da hanyar da za su iya kawar da irin wannan jahilcin tare da su. Saboda haka suna da uzuri. To akwai kuma wanda suke su ba masu rauni ba ne hakikatan, kamar yadda kuma su a'imma alaihi salam sun yi bayanin kuma wane ne wanda yake ba mustadaf ba. Kamar yanzu hadisin da ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam a cikin Ma'anil Akhbar. Yana cewa man Arafa al-ikhtilaf falaysa bi mustadaf. Ce duk wanda ya iya fahimtar ikhtilafi, wato kenan ilimi na ikhtilafi na saɓani tsakanin aƙidu ko tsakanin mazhabobi, wannan ba mustadaf ba ne.
Ma'ana shi ba mai rauni ba ne.
Yana da hanyar kenan da zai iya tantancewa, ya fahimci wasu abubuwa, ya iya aunawa tsakanin wanga maganan da wanga maganan. Ya gane wani magana ne zai inganta, wanne ne zai yi dalili mai kwari kuma ya rajaha. Shi wannan bai yiwuwa ya zama yana daga cikin mustadafi. Hakan yana cewa man Arafa ikhtilafan nas falaysa mustadaf. Kuma shi ma al-Imam al-Kazim alayhi salam ya irin wannan bayanin da yake cewa ad-da'if, mutum wanda yake mai rauni shine man lam yurfa ilaihi hujja. Shi kuma wannan misali hujja bai zo masa ba. Asasan wannan da'awar ba ta kai gare shi ba. Kuma ba wani dalili wanda ya zo mai na isbatin wannan aƙida. Saboda haka wannan mai rauni ne hakikatan. Walam ya'rif al-ikhtilaf. Kuma shi bai san ma menene. In ka tambaye shi misali me makaranta na Ahlul Bait alaihi salam bai sani ba. In ka tambaye shi me makaranta na Ahlus Sunna bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wani lokaci yana sallah, yana azumi, yana zakana, ka tambaye shi ma menene mazhabin shi bai sani ba. Ya ga mutane suna yi, haka ya tashi gidansu ana yi, haka ya tashi unguwansu
Kuma ballantana ka tambaye shi waye imamin ka kuma.
To ka gani irin wannan hakikatan masu rauni ne. Sai dai tana iya wa zamanto ko suna da taksir ko zamanto ba su da taksir. Fa iza Arafa al-ikhtilaf fa laysa bi da'if.
Amma in ya riga ya fahimci ikhtilafi, to zai zamanto kenan a nan wurin shi ba mai rauni ba ne. To kaga a taƙaice a'imma alaihimus salam suna bayanai daban-daban game da abin da ya shahi sha'anin aƙida da kuma sha'anin imani.
Na'am.
Kuma suna ƙoƙarin fahimtar da al'umma na su kauce ma hanyoyin da zai sa su kauce ma kafirta mutane da kuma fitar da su daga cikin addinin musulunci ba tare da wani dalili ba.
Na'am.
Suna ƙoƙarin su nuna musu kan cewa mutane da kuke ganin su sun bambanta, kowa da mustawar da yake a kai. Wani yana iya tabbatar da dalili, wani yana iya kare aƙidan shi, wani bai iya.
Na'am.
Wani malami ne, wani jahili ne, wani babba ne, wani yaro ne.
Gaskiya ne.
Wani yana iya kawar da jahilcin shi, wani bai iya kawar da. To mutane sun bambanta, kowanne kuma yana da nashi hukunci, kuma yana buƙatan mutum ya san da wannan, musamman wanda yake yin al'amari na da'awa.
Na'am.
Ya zamanto kenan ya san wannan don ya san inda zai mu'amala da mutane kuma ya san inda zai aje mutane.
Gaskiya ne.
To duk matsalolin da muke fama da su muna iya ganin sarahatan
Ƙwarai ma kuwa.
game da abin da ya shahi yanda ake kafurta musulmi saboda suna da wani itikadi, musamman makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam.
al'umma Wallahi.
Za ka samu malami ya hito, na ga wani clip na wani malami yana bayanin cewa misali wanda yake makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, ai wannan arna ne misali.
Subhanallah.
Mutum ya shaida da ba wani abota da gaskiya sai Allah. Ya yi shaida da Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya yi imani da makoma, ya yi imani da Alkur'ani, yana sallah, yana To
Yana sallah, yana zakka, yana zuwa hajji. Duk wannan abubuwan yana yi.
ka ce wai mutumin arne ne, ba wani dalili.
Ba wani dalili. Kawai tsabagen ta'assubanci.
Ka gani? Ka tambaye shi misali wani asali ne bai yi imani da shi ba wanda wannan asali yana daga cikin usul na imani wanda dole sai an imani da su, bai da amsa kan wannan.
Gaskiya ne.
Menene wanda zai za kan wannan asasin za ka kafurta shi bai da dalili? Na'am, ana iya samun tasarrufat daban-daban a ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Kuma hakikatan wanda suke wannan ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta salafiya, wanda ko Ahlus sunna su ma musamman ɓangaren sufaye masu ɗariku da sauransu ba su yi ta hannunsu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Da duk gaba ɗayansu su ma kafurta su suke.
Su ma kafurta su suke.
To ba na tana wanda yake ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Gaskiya ne.
Na'am, kamar muka ishara akwai tasarrufat daban-daban waɗanda wani zai iya fahimta kan cewa misali wannan tasarrufin duk wanda ya shi mutum ya kafurta. Wani yana buƙatan ka tabbatar da shi.
Gaskiya ne.
In kana ganin cewa misali wata aya ta sauka akan sahabi ne kuma tana yabon shi kuma tana tabbatar da ɗan aljanna ne, haka ka fahimce ta. Wani bai fahimce ta haka nan.
Gaskiya ne. Wani shi kuma fahimtarsa daban abin da ya fahimta.
Shi ne. To saboda haka kana buƙatan kai nazari kamar da muka ishara. Kai nazari cikin dalilan da yake bayani. Don wasu ba su ma ba shirye suke ma su ji dalilin wani ba. Kan misali mutum zai ce maka kakka saurare, in ka ga ɗan shi'a misali kakka saurare shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kakka karanta littattafansu, kakka je makarantunsu. Wani kaga kenan ya ruhe duk wata ƙofa wadda zai sa ka fahimci mutumin hakikatan me yake gayawa.
Ta wacce za ka saurara, eh, sosai. Sosai.
Dalilin da yake da jingina da shi dalili ne mai ƙwari ko dalili ne ba mai ƙwari ba.
Ƙwarai.
Dalili ne wanda ya inganta ko dalili ne wanda bai inganta ba. Don ka rufe wannan ƙofofin saboda haka ba ka iya ka fahimce su.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan waɗannan mutanen kawai ido ruhe ne suke son ya zamanto ta kowane hali sun kafurta 'yan wannan makaranta da na mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam kuma su hana mutane su fahimce su.
Gaskiya ne.
Haka kenan ba al'amarin addini ba ne, babu insafi a ciki kuma ba ana neman gaskiya ba ne. To shi sa ba a iya kaiwa ga natija. Amma da za a yi nazari cikin dalilai, in ka ga ina wani abu wanda baka fahimta ba a makaranta ta, sai ka tambaye ni me dalili na akan shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Abu kaza da nake me nake nufi.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ka gani? Ka misali suna yi su kafurta mutane akan me? Akan asasan suna tawassuli ko akan asasan suna zuwa ziyarar makabarta na a'imma alaihimus salam.
Na'am.
Amma misali suna buƙatar ya zamanto su tambaye ka menene dalilinka akan wannan aikin.
Gaskiya ne.
Sannan meye manufanka akan wannan aikin. Shin kana nufin ka maida su iyayen giji ne wanda kake bauta ko kuma a'a Bayin Allah ne managarta wanda kake tawassuli da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Suna buƙatan su san wannan bayani ɗin.
Gaskiya ne sosai, sosai.
Ko kuma mutum ya ganka misali kana sujuda akan turba, ya ɗauka cewa misali kana bautan turba ne.
Na'am.
Shi ma in ka ce masa kana bautan dadduma ne misali, to zai ce ba haka ba ne. To ya ana kana sujuda akan dadduma misali? To kaga yana buƙatan kowanne ya fahimci menene dalilin wani lokacin da yake wani aiki ko yake itikadi da wani asali daga cikin usuli.
Gaskiya ne. Na'am.
Yana da sauƙi sai zamanto an warware matsaloli, kuma sai zamanto an hita daga wannan da'ira na kafurta musulmi da kuma ƙoƙarin fidda su daga da'ira na addinin musulunci.
Na'am. Kamar wani bawan Allah ya nuna min wani clip na bidiyo, ya je ya ziyarci daga cikin a'imma, ya yi sujudu shukuri, ya gode wa Allah.
Na'am.
Kawai sai ke cewa gashi na yana wa wannan imamun naku sujjada.
Na'am, na'am. To shi kaga irin wannan tasarrufat ɗin kamar da muka yi ishara kan cewa misali ana iya samun wani tasarrufi wani ya zamanto ya mai wani fahimta na daban.
Na'am.
Duk da yake aje a yi sujuda wuraren maraƙid na a'imma alaihimus salam, malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam ba su shajja irin wannan ayyuka ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda duk wani aiki wanda zai sa shubuha a cikin kwakwalwar wani, ya maka wani hukunci wanda bai dace ba, ya shiga daga cikin wurare na tuhuma wanda ya kamata ya zamanto kenan ka nisance shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda su za su fahimci kenan kana ma imami ne sujuda.
Eh, sujjada kake wa imami saboda ka shiga wajensa, ka shiga marƙadinsa.
Ka gani? Ka gani? Ko kuma wani yanayi na tawassuli wanda misali kaman kana roƙa ne daga Imam.
Na'am.
Wannan wani zai fahimta kenan wannan maimakon ka wajjaha addu'anka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ce ud'uni astajib lakum, amma ka je kana wajjaha zuwa ga Imam.
Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, eh.
Wannan yana buƙatar ya zamanto an kiyaye.
Gaskiya ne.
Ko kuma abin da ya shahi misali wasu tasarrufat na misali neman buƙatu daga imamai kai tsaye. Na'am, wani zai zamanto yana da aƙidan shi a cikin makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Fahimtan shi game da abin da ya shahi maqamat na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ya kai wani mizani wanda irin yanda yake kallon su kuma yanda yake fahimtan al'amuransu kan cewa duk abin da suke yi ba akan asasin suna yi ba ne misali mustaqillin,
Na'am. Na'am.
ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala suke yi ba. Mun taɓa wannan bayani game da abin da ya sha wanda suke ganin cewa a'imma suna azurtawa ko suna halitta ko wani abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Kamar misali in ka ce Allah ne yake yin halitta, ba wani wanda yake shakkun wannan.
Gaskiya ne.
In sai ka ce misali Annabi Isa alaihi salam shi ma yana yin halitta.
Na'am.
Sai wani ce maka a kana nuna kenan shi ma Allah ne.
Shi Allah ne.
A ce shi ya bayyana cewa yana yi ne da izinin Allah ta'ala. Kenan ba da istiqlaliya ba ne.
Sosai, sosai.
To haka shi ma wani zin da ya fahimci a'imma alaihimus salam lokacin da yake roƙa daga gare su ba ana ganin cewa misali su mustaqillan kansu ba ne su.
Ma'ana su Allah ne.
Na'am, akwai fahimce-fahimce daban daban yanda kowa da yanda ya fahimci al'amura.
Eh.
Amma dai malamai suna wasici akan cewa duk wani abin da zai zamanto ya sa mummunan fahimta tsakanin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da wasu makarantu ta yanda zai iya zamanto kenan ya bijirar da su ga tuhuma.
Na'am. Na'am.
To ya kamata su nisance shi. Wannan shine abin da hankali yake yin hukunci a kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba kowa ba yake fahimtar al'amura, kuma ya kamata ya zamanto kenan ka taimaka mutane su fahimce ka.
Gaskiya ne.
Ba wai ka taimaka musu ba su kasa fahimtan ka ba.
Gaskiya ne.
Wanda wasu ba su fahimtan wannan. Ana maganan cewa wani lokaci ga yanda ya kamata bayani ya kasance, wani ya ce a wannan duka don tsoro ne ko ɓoye gaskiya ne ko abin da ya kama da haka.
Sosai. Na'am.
Suna ganin komai sai an fito da shi an bayyana. Ba haka ba ne.
Na'am.
Ya kamata ya zamanto mutum wanda yake kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto rahama ne shi ga al'umma.
Gaskiya ne.
Ya zamanto shi rahama ne ga al'umma kuma yana taimaka ma al'umma su fahimce shi. Ba wai ya taimaka masa ba, ba ya taimaka masa, ya taimaka musu ba su kasa fahimtan shi.
Gaskiya ne.
In ya zamanto ya taimaka musu sun kasa fahimtan shi, to ya zamanto shi ne muƙassir wanda yake na asali cikin wannan ƙadiyya.
Na'am.
Ka gani? To wannan kuma ba zai zamanto ba kenan ya kawo wani abu wanda ya zamanto kenan mai amfani ga wannan makaranta ɗin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ganin Ba irin wannan abubuwan hakikatan ya kamata a nisance su, kuma ya kamata ya zamanto komi a ajiye shi a mahallin shi.
Na'am.
Kuma uwa uba abin da yake da muhimmanci shine duk lokacin da ga wani ya yi tasarrufi ka neme shi dalili.
Na'am. Gaskiya ne.
In yana da dalili shikenan, ba da dalili wannan aikin da kake ba dalili akan shi ka bar shi shikenan.
Mm. Mm. Sosai.
To kuma galiban amawa suna ƙirƙiran abubuwa suna sa wani lokaci har ya zamanto ma waɗanda suke jagoranci akan makarantu ba su iya hana su.
Mm.
Wannan kuma yana daga cikin manya manyan kurakurai wanda kake samu a cikin makarantu, har ma a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Wanda yana buƙatar ya zamanto an yi mu'alajan irin wannan abubuwan kuma an gyara su.
Mm. Na'am. Sosai da sosai.
To yana daga cikin kuma bayanan da shi Ayatollah Subhani hafizahullah ya yi a cikin littafinsa Al-Iman wal Kufr.
Na'am.
Ya kawo game da abin da ya shahi mahangan sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam game da abin da ya shahi bambanci tsakanin musulunci da imani, kan cewa akwai siyanatu dam wal mal min athar al-iqrar, kan cewa shi hakikatan idan mutum ya yi iƙrari da musulunci to wannan yana da tasiri.
Na'am. To.
Tasirin shi shine ya zamanto kenan jinin shi ya shiga cikin tsari, ba za a iya zubar da jinin shi ba.
Mhm. Na'am.
Hakanan dukiyan shi ya shiga cikin tsari, ba za a iya a ɗauki dukiyan shi ba, ba za a ƙwace dukiyan shi ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
To kaga kenan wannan gana samara ne mai muhimmanci sosan gaske.
Mhm.
Su kenan mustawa ma wanda yake ƙasa na abin da ya shahi imani zai baka kariya na musamman, kuma ya zamanto kenan ka rayu a kan shi ba tare da kuma wani ya gallaza maka ba ko ya cutata maka ba.
Na'am.
To su suna ƙoƙarin ya zamanto wanda ma ya yi imani da wannan janibin su haramta masa dukkan waɗannan haƙoƙi ɗin.
Mhm.
Ta hanyar sun hidda shi da suka yi cikin musulunci. To wannan zai zamanto kenan sun haramta masa dukkan waɗannan athar ɗin da ake samu sakamakon wannan musulunci ɗin.
Na'am. Na'am.
To shi yake bayani kan cewa kamar hadisin da ya zo daga al-Imam Sadiq alayhi salam, shi ma mun taɓa bayanin shi ke cewa al-Islam yuhqanu bihi dam.
Mm.
Musulunci ana tsare jini da shi. Wato idan mutum ya musulunta bai halatta a zubar da jinin shi ba.
Na'am. Mhm.
Wa tu'adda al-amana. Hakanan kuma ana ba mutum amana, idan ya ba da amana za a maida masa saboda shi musulmi ne.
Na'am. Mm.
Wa yustahallu bihi al-farj. Hakanan kuma za a halatta aure ta hanyar shi.
Na'am. Mhm.
Wa thawab alal iman, amma sai ce shi kuma lada akan imani ne.
Mm.
Shi dai wannan bayanin da muka yi kan cewa shi janibin aiki kenan.
Na'am.
Kenan wannan zai zamanto kenan shi wani bambanci tsakanin imani da da musulunci, kan cewa shi imani akan shi ne lada ake rattabuwa.
Da shi kafin da musulunci. Mm.
Amma shi kan kanshi musulunci yana da asar kan shi. Daga cikin asar kan shi kan cewa mutum bai halatta a zubar da jinin shi ba.
Na'am.
Zai iya aure, zai iya gado, haka nan kuma bai halatta a ɗauki dukiyan shi ba, za a ba shi amana da sauransu da sauransu.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wanda misali zahiran ko da mutum alal misali yana ɓoye da kafirci ne a cikin zuciyar shi, in dai zahiran ya bayyana musulunci to yana da wannan haƙoƙin.
Na'am. Na'am. Ma'ana shi kan kansa kada a zubar masa da jininsa, kada a lalata masa dukiyarsa.
Amma na'am, na'am.
Na'am.
Hakanan ka a taɓa mutuncinsa don asar ne na ainihin watan musulunci.
Mhm.
Saboda ko da ko ya zamanto za a kiyaye mai waɗannan haƙoƙin, ko da ko batinin shi misali yana istibtanin kafirci.
Na'am. Mhm.
Don da yawa misali suna zo su ce misali sun yi imani da bakunansu amma zukatansu ba su yi imani da Alkur'ani ya wasafa su.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka mutumin zai zamanto yana da wannan haƙoƙi na duniya na zahiri, amma lahira baya da komai.
Mm. Na'am. Mhm.
Saboda batinin shi kafirci ne.
Na'am.
To amma kaga duk wannan yana nuna maka kenan irin tausayi na musulunci da kuma girmama mutane na musulunci da kuma ƙoƙarin kiyaye jinane da dukiyoyin mutane na musulunci.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Wannan yana daga cikin manya-manyan darajoji da kuma sifofi masu muhimmanci a cikin musulunci.
Na'am.
In musulunci ya kula da rayukan mutane.
Mhm.
Musulunci baya son a zubar da jinanen mutane ba tare da haƙƙi ba.
Na'am. Mm.
Hakanan baya son a taɓa dukiyoyin mutane A banzatar da dukiyansu, a ƙwace dukiyansu ba tare da haka nan baya son a ci mutuncinsu.
Na'am.
Haka duk akan asasan kawai mutum ya musulunta. To amma yanzu wasu suna son ta kowane hali sun su haramta ma musulmi wannan haƙoƙi ɗin, saboda shi ba ɓangaren su yake ba.
Na'am.
Wannan yana da muni sosan gaske.
Ya salam.
To shi sa ko hadisin da muka yi ishara kan shi game da abin da ya shahi Imam Ali alayhi salam, lokacin da manzo ya ce masa ya je ya yaƙi, yake cewa akan menene zai yaƙe su?
Ya salam.
Manzo yake ga masa har sai sun shaida da la ilaha illallah.
Na'am. La ilaha illallah. Mm.
Sannan idan sun yi haka to ya zamanto kenan sun haramta jinanansu da kuma dukiyansu. Bai halatta a taɓa dukiyansu ko kuma a zubar da bannin jinanansu ba.
Na'am. Mm.
To wannan kenan, duk bayanai sun gabata a wannan janibi da muka yi, kuma wannan shine iyakan bayanin da shi Ayatollah Subhani ya yi game da abin da ya shahi bambancin da akwai tsakanin musulunci da imani a mahanga na luga da Alkur'ani da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidan tsarkaka.
Mm. Na'am. Da imani. Mhm. Na'am, da kuma Alƙur'ani da Sunna. Mm. Na'am.
To wannan ya nuna mana muhimmancin ya zamanto kenan mun kalli musulunci da faɗin shi da yalwan shi.
Na'am. Kada mu tsuke shi.
Yawwa.
Na'am.
Kuma ya zamanto mun yi taka tsantsan ganin cewa kan mu yi saurin kafurta mutane.
Na'am.
Ma daman suna da wannan sifofi, ma daman sun yi imani da wannan usul ɗin.
Mm.
Mun ishara zaman da ya gabata, sawa'an su ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna ko ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, ko ne daga cikinsu dole ya zamanto ya kiyaye.
Mm. Gaskiya ne.
Misali, makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suna da usul wanda suka sanya shi daga cikin usul ɗin addini, kamar adalci, kamar imamanci, wanda ba shi misali ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
To ya kamata ya zamanto sun fahimci waɗannan mutanen, misali hanyoyin da za su fahimtar da su waɗannan usul ɗin, kuma me yasa suke itikadi da shi, dalilansu a kai.
Na'am. Mm.
Kuma ya zamanto sun yi mu'amala da kowanne gwargwadon yanayinsu.
Na'am.
Yana daga cikin mustadafin ne ko ba daga cikin mustadafin.
Mm.
Kamin su yi hukunci akan shi yana buƙatar san wannan. Wannan kuma hakikatan aiki ne na malamai, aiki ne na wanda suke jagoranci akan mu'assasa na addini.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Yana buƙatar su ma ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna su fahimci cewa dan makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suna da wani usul ƙari akan usuluddin wanda yake ɓangaren su, ba shi ba zai sa ya zamanto sun fitar da su daga cikin addini, saboda akal shai sun yi musharaka da su a usul guda uku.
Mhm. Na'am. Mm. Kawai don ba su yi musharaka a usuli ɗaya ba bai kamata a ce sun kafirta su ba.
Eh, shi ne. Kuma suna buƙatar hadisan da suke magana kan imamanci, imani da imamanci, imani da wilaya na Ahlul Bait alaihi salam, su fahimce su.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Fahimtar da malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suka yi wannan hadisai kuma suka yi bayani suka ce menene ma'anan shi, me ake nufi, menene istisna'at wanda adda kwai a cikin waɗannan hadisan, ƙa'idodin da adda kwai cikin wannan hadisan, taksisat da adda kwai cikin wannan, su fahimce su kamin ya zamanto sun yi hukunci kan cewa wani zai iya to a ce ai aƙidan makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan musulmi kaza misali kafirci ne.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ta wani dalili?
Gaskiya ne.
Ana buƙatar ya zamanto mutum ya bayyana. Ko cewa misali zahiri ne kawai aka ba su, misali suna kan musulunci na zahiri, amma ran ƙiyama za su shiga wuta.
Mm. Mm.
Da wani dalili?
Ba wani dalili sai dai fahimta ta su.
Yana buƙatar ya zamanto kenan tunda ko riwaya ne ka gani haka wanda kake fahimtar haka ta wannan riwaya, ai akwai bayani na malamai.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ai ba kowa ba ne wanda yake dan yana makaranta na Ahlus Sunna sai zamanto shi maƙiyin Ahlul Bait ne.
Gaskiya ne.
Mutum yana buƙatar ya fahimci wannan aƙalla.
Mm.
Ba kowa ba ne kuma wanda yake don baya mazhabin ka saboda haka mutum ya hita cikin musulunci.
Mm.
Makaranta guda ma kana samun mazhabobi daban-daban, aƙidu daban-daban.
Gaskiya ne. Mm.
Duk wannan sun fita cikin addinin musulunci? Ba haka ba ne.
Gaskiya ne. Mm.
Kana buƙatar kai muraja'an dalilai.
Gaskiya ne.
To shi sa muna iya ganin malamai suna bayanai daban-daban ko mu kuma ɓangaren abin da ya shahi makaranta na Ahlus Sunna.
Mm. Na'am. Za ka samu fahimtu daban-daban ma sosai.
Na'am.
Wancan malamin fahimtarsa daban, wancan shi ma fahimtarsa daban akan ƙadiyya kaza.
Shi ne.
Kuma duk a mazhaba ɗaya.
Kowa a mazhaba ɗaya, kowa kuma da dalilin shi.
Mm. Ƙwarai ma kuwa. Kuma kowa dalilinsa mai ƙarfi ne.
Na'am. To wannan shine yana buƙatar mutum ya fahimci wannan.
Mm.
Saboda hakikatan wani abu ne wanda yake waƙa mutum bai zai iya kauce masa ba. Kana ganin shi kuma kana mu'amala da shi a ko da yaushe.
Gaskiya ne. Mm.
To shi sa muka duba aya, mun taɓa ishara lokacin muna bayani game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi da kuma haɗarin da adda wurin kafurta musulmi da kuma kafurta ma'abuta alƙibla. Mun ishara zuwa ga wannan aya cikin Suratul Hujurat, aya ta 10. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Turhamun.
To kaga misali, in za ka koma zuwa ga malamai na tafsiri, misali ka ɗauka ɓangaren abin da ya shahi malamai na Ahlus Sunna. Kama akwai littafi mai suna Ma'alimu Tanzil fi Tafsir al-Qur'an, ko kuma wanda ake kira Tafsirul Baghawi. Tafsirul Baghawi na wanda ake kira Muhyi Sunna, Abu Muhammad Al-Hussein ibn Mas'ud bin Muhammad bin Farra Al-Baghawi Ash-Shafi'i. Shi ba Shafi'i ne. Wanda ya yi wafati shekara na 510, a daga cikin malamai na ƙarni na shida. To kaga a cikin tafsirin, cikin mujalladi na 4, shahi na 259, a ƙarƙashin wannan aya ɗin yake bayanin cewa innamal mu'minuna ikhwa, ay fi din wal wilaya. To su mu'minai yan uwan juna ne a cikin addini Da kuma wilaya.
da kuma wilaya.
Wato majibinta al'amuran juna ne. Saboda haka fa aslihu baina akhawaykum, baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin yan uwanku guda biyu. Wato idan an samu saɓani tsakanin majmu'a guda biyu wanda dukkansu muminai ne, dukkansu muminai ne, ku yi sulhu tsakaninsu.
suna tafiya a ɓangare
Idza ikhtalafa, lokacin da suka yi ikhtilafi, waqtatala, haka nan kuma suka yaƙi junansu. Saboda yana nazari zuwa ga wannan ayan, tana kammala bayan da ya gabata, aya ta 9, wa in ta'ifatani
minal mu'minina iqtatalu.
Ahsantum. To wannan bayanin kenan, ayi sulhu tsakaninsu. Saboda haka yake cewa wattaqullaha fala ta'suhu wala tukhalifu amrahu. Ku yi tsoron Allah subhanahu wata'ala, kada ku sa'a masa kuma kar ku sa'a ma al'amarin shi, la'allakum turhamun. In tsammanin ku samu Rahman Allah subhanahu wata'ala. A lokaci yayi?
Eh malam, ana nuna mun lokaci.
To wannan kenan a taƙaice zai saura kenan insha Allah.
Na'am. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Allah ya amfana da mu.
Algafata malam, muna godiya sosai da sosai.
Ahsantum.
Masu kallon mu, da yake mun ƙara zuwa kan gaba da za mu koma hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da naku gudunmawan a cikin shi wannan shirin. Sai ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu ɗan gajere da muka tafi, kuma yanzu za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawan a cikin shi wannan shirin. Yanzu za mu karanta saƙonnin da kuka turo mana kafin shigowar waya. Saƙonmu na farko ya fito daga Umar Zubairu Saminaka, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da warhaka kuma barka mu da wannan lokaci. Ka miƙa mun gaisuwa wajen Sheikh Haruna Abdulsalam. Tambaya nake da ita, menene hukuncin waɗanda suka fahimci wajabcin biyayya ga Ahlul Baiti alaihimussalam, suka bi su, sannan kuma suna kange mutane daga fahimtar makarantar ta Ahlul Baiti ta hanyar yin ƙarya da sharri ga mabiya Ahlul Baiti? Daga Umar Zubairu Saminaka. Wannan tambayar su kenan insha Allah. To sai Abdullahi Girgir Yobe ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa, a miƙa mun gaisuwa ta ga Sheikh Haruna Abdulsalam. Ubangiji Allah ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya. Abdullahi Girgir. Malam Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi. Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'id Ibrahim, ga ka gaida min Sheikh Haruna Abdulsalam mai jawabi. Muna godiya sosai da karatuttuka da kuke bamu. Allahu ya biya da shahada, Allah ya ƙara wa su jagora lafiya. Daga Sa'idu naku Sa'idu Bomo Zaria. To masha Allah, Allah ta'ala ya ba wasu malam lafiya.
Managarciya. Sai saƙonmu na gaba, shi wannan saƙon da lambarsa ta ƙare da 8994, ya ce: Assalamu alaikum, da fatan kuna nan lafiya Alwilaya, ni ne Shehu Muhammad Yawuri. Ina son a turo min da karatuttukan da kuke gabatarwa. To insha Allah masu kula da abun za su duba. Na'am. To sai Ɗalha Bello Amale ya ce: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna magana daga cikin almajiran da suke ƙaruwa da tashar ku na Alwilaya TV. Ina so ne a taimaka min a saka ni a group ɗinku na Alwilaya domin sanin abubuwan da suke gudana a wannan tasha mai albarka. To insha Allah masu kula da tafiyar da shi group ɗin za su yi saka ku insha Allah. Sai saƙonmu na gaba wanda ya fito daga Muhammad Kabir Bauchi, ya ce: Assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkan ma'aikata da malamai wannan tasha mai albarka, mai ɗimbin albarka. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa ku ga, na'am, to muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Na'am, almajiri, da wa muke tare? Afwan.
Sunana Murtala Ahmad daga Samaru Zaria na.
To Malam Murtala Ahmad daga Zaria. To bismillah, ku muna ji.
Na'am, a gaishe mana da shehi, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Masha Allah. Ilahi amin. Godiya.
Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da ake tunatar da mu. Allah ta'ala kuma ya haɗa kan yan uwa.
Ilahi
kuma waɗanda ba su fahimci kiran sosai ba, Allah ta'ala ya ganar da su. Allah ya ƙara wa su malam lafiya.
Ilahi amin.
Da
Ilahi amin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Murtala, muna godiya. A gaishe mana da mutan Zaria. Na'am. To shi wannan bawan Allah Muhammadu Kabir yana cewa, zan yi amfani da wannan dama in miƙa kukana game da saƙonni da ake turowa na shirye-shirye da ake turawa. Na'am, kasancewa an daɗe ba a turo ba, kamar karatun Malam Yusuf Judi, Malam Ibrahim Abdullah da na Malam Muhammadu Ali da sauransu dai. To insha Allah shi ma dai masu kula da shi wannan turowar, in Allah ya yarda sun ji kokenka kuma za su yi ƙoƙari a ga an gyara. Na'am. To sai to wannan saƙon dai bai shafi shi abubuwan da. To saƙonmu na gaba ya fito daga wata baiwar Allah, ta ce: Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga ya ce: Fatan alkhairi gare ku baki ɗaya, Suhaila Shahid Sokoto. To masha Allah, Malama Suhaila, muna miki fatan alkhairi ke ba. Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Yamai, Jamhuriyar Nijar. Ce: Salamu alaikum, ina taya ku murna da farin ciki ga waɗannan karatuttuka da kuke yi a wannan tasha mai albarka. Da fatan Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwarku, ya ba ku ilimi mai amfani. Da fatan za ku tashi lafiya. Ilahi amin. Ne maka fatan alkhairi, sai dai ba suna kuma. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare 9466. Ya ce: Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina muku fatan alkhairi. A gaishe min da Sheikh Haruna Abdulsalam. Da fatan za ku tashi lafiya. To kusan saƙonnin da kuka aiko mana kenan, mun bi su daki-daki mun karanta. To ban sani ba, akramakallahu, wayoyin namu da yau sai a hankali.
Ko laifin network ne dai ko kuma dai wani abu ne ya faru. To mun sani ba ko za mu ku dan ce wani abu.
Insha Allah.
Na'am.
Game da tambayan da
Ga tambayar da tambayar ita ce, sake karantawa. Yace assalamu alaikum. Me hukuncin wanda suka fahimci wajabcin biyayya ga Ahlul Baiti alaihi salam, sannan kuma suka hana mutane gane wannan fahimtar ta hanyar yin ƙarya da sharri ga mabiyan Ahlul Baiti alaihi salam? Daga Umar Zubairu Saminaka. Shine wannan bawan Allah yake tambaya.
Hakikatan wannan tambaya din akwai ban mamaki sosan gaskiya. Za a misali mutum ya fahimci wajabcin biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam.
To afwan malam, an samu waya guda yanzu.
Okay, to.
Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Ismail Kufe nake magana.
Na'am.
Ismail Kufe nake magana.
To Malam Ismail, bismillah, muna jin ku.
To assalamu alaikum, ina muku barka da warhaka.
Yauwa, barka ka dai, mu ma muna yi maka fatan alkhairi.
Gabatarwa Malam Mustapha, ina gaishe ka ƙwarai da gaske.
To masha Allah. To masha Allah, muna amsa.
Kuma isar man da gaisuwa zuwa ga shehin malaminmu Sheikh Malam Harun Abdulsalam.
To insha Allah, Sheikh Haruna yana jin.
Muna godiya. Allah ya saka muku alkhairi.
Program da ke gabatarwa a kullum muna bibiya, muna jin daɗi, muna amfanuwa sosai.
To alhamdulillah.
Ba mu abin da za mu ce muku sai dai mai muku addu'a, Allah ya muku sakamako da gidan aljanna.
Ilahi amin.
Jagoran mu kuma muna fatan Allah shi kara mushi lafiya.
Ilahi amin.
Masu da inda masu nufin shirya a cikin su, Allah shirye su. Ba su ba su nufin shirya kuma Ubangiji Allah shi ya sani da su, Allah ya mana maganin su.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, ƙara wannan gidan talabijin albarka, ƙara mushi ɗaukaka, ƙara mushi ɗaukaka, ƙara mushi ɗaukaka.
Amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Alaihi salatu wasalam. Ina muku fatan alheri, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Ilahi amin.
Assalamu alaikum.
Insha Allah.
Ilahi amin.
Allah ya saka alkhairi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na'am malam. Muna jin ku.
Hakikatan abin akwai ban mamaki sosan gaske a ce mutum ya fahimci wajabcin biyayya ga Ahlul Bait alaihi wassalam, amma kuma sai ya zamanto wani ɓangare kuma yana ƙoƙarin kange mutane daga wannan tafarki ta hanyar misali zage-zage ko kuma ta hanyar sharace-sharace ga da kuma ɓatanci ga mabiya wannan tafarki ɗin.
Ya fahimci ga Ahlul
Gaskiya akwai ban mamaki sosan gaske. Saboda hanya na Ahlul Bait alaihi wassalam hanya ne na tsarkaka, hanya ne na kyautata ɗabi'u, hanya ne na iltizami da addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Hanya ne na iltizami da koyarwa na addinin musulunci da kuma ladubba na addinin musulunci. Saboda haka ya kamata ya zamanto duk wani da ya fahimci wannan hanya ɗin, ya zamanto duk inda ya samu kanshi ya zamanto abin koyi.
Gaskiya ne.
A inda ya samu kanshi, a gidansu, a cikin unguwansu, a al'ummar shi, ya zamanto abin koyi.
Gaskiya ne.
Saboda waɗanda yake bi su ma sun zamanto abin koyi ne ga duk duniya. Sannan zamaninsu ba a yi kamansu ba.
Gaskiya ne.
Ilimi da tsoron Allah, ibada, gudun duniya da kyawun sifofi da kuma akhlaq na kamala.
Gaskiya ne.
Saboda haka haka ya kamance shi kenan, bai kamata ya zamanto ba ya mai da sharrace-sharrace da kuma zage-zage ga mabiya wannan tafarki ɗin ya zamanto shine aikin shi. Duk abin da mutum za ya zamanto ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya yi abin da ya dace da koyarwa na addinin musulunci.
Na'am, gaskiya ne.
Da kuma abin da ya dace da koyarwa na tafarki da kuma makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salam.
Ba mutum ya yi abin da zai sa ya zamanto ya fitina da wani ba cikin wannan hanya ɗin. Ko kuma ya zamanto dalilin wani ya zamanto ya kasa fahimtar wannan hanya ɗin. Ko kuma ya dalilin fitar da wani daga cikin wannan hanya ɗin, ko kuma fitar da shi daga addinin musulunci.
Haka ne.
Duk wannan suna daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana uquba a kansu. Kuma bai yiwuwa mutum ya yi irin wannan aiki da sunan biyayya ga makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Gaskiya ne.
Sannan ya zamanto Ahlul Bait alaihi wassalam sun karɓe shi. Saboda ba tarbiyyansu ba ne kuma ba koyarwansu ba ne. Saboda haka hakikatan wannan akwai ban mamaki sosan gaske da an samu masu yin haka. Ya kamata su tuba su koma ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma su fahimci hakikanin koyarwa na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma su yi ƙoƙari ya zamanto sun gina kansu a kai.
Haka ne.
Wannan kenan dai a taƙaice, insha Allah.
To madalla, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan ɗan uwa da ya yi tambaya ya ji amsar da ya tambaya kenan. Shi Malam Umar Zubairu kenan Saminaka. To akwai saƙonni da suka ɗan shigo, bara na karanta kafin mu samu waya kenan. To saƙonmu na yau wato fatan alkhairi ne ga malam da kuma mai gabatarwa da sauran dukkan malamai da suke ba da gudunmawa a cikin tasha ta Alwilaya TV Hausa. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka da hasken makaranta. Daga Umar Shinkafi. To masha Allah, Malam Umar Shinkafi, muna godiya mu ma. Allah ya amsa addu'anmu. Allah ya amsa addu'arku. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ibrahim Umar Kiru, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗin waɗannan shirye-shiryen naku da kuke gabatar mana, kuma dukkanin malaman da suke bayani a cikin wannan tasha, Allah ya yi musu albarka, da masu ba da gudunmawa su ma Allah Ta'ala ya ƙara musu albarka da nisan kwana, da fatan za ku tashi lafiya." To ilahi amin. Muna godiya sosai. Abba Kwamfuta ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Sheikh Haruna Abdulsalam da kuma mai gabatarwa, da fatan za ku tashi lafiya." Muna godiya sosai. To kusan dukkanin saƙonnin da aka turo mana kenan, akramakallah. Ban sani ba ko akwai ɗan ƙarin bayani kafin na ga dai lokacin mu yana harara.
Okay. Kenan mun ɗan fara ishara game da bayanin da shi ma'abocin Tafsirul Baghawi ya ishara game da abin da ya shahi wannan aya ɗin ta 10 daga cikin Suratul Hujurat.
Na'am.
Hakanan kuma aya ta 9 da ishara kan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni a cikin wannan aya kan cewa su muminai 'yan uwan juna ne.
Na'am.
Kuma a cikin addini da wilaya, majibinta al'amuran sashe ne. Sannan kuma idan an samu saɓani ko an samu yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, ya kamata ya zamanto kenan an yi sulhu tsakaninsu domin a daidaita su. So a nan kuma sai ya fara kawo hadisai, inda ya fara da wani hadisi daga Manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda yake magana game da abin da ya shahi shi haƙoƙi na musulmi.
Na'am.
Na cewa Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, "Al-muslim akhul muslim, la yazlimuhu wa la yashtumu."
Na'am.
Kan cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kenan wannan ukhuwa wadda adda kwai tsakanin musulmi tana lizumta ma musulmi kada ya zamanto kenan ya zalunci ɗan uwan shi musulmi.
Na'am.
Hakanan kada ya zage shi. Ana ganin irin koyarwa da kuma ladubba wanda adda kwai cikin
Na'am.
koyarwa na addinin musulunci wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayani. Sannan yake cewa, "Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi."
Na'am.
Duk wanda ya kasance yana yin sa'ayi wurin ganin cewa ya biya bukatan ɗan uwan shi musulmi, to Allah ma zai kasance kenan a cikin biyan bukatan shi wannan musulmi ɗin.
Na'am.
Kaga kenan irin yanayin da ake, irin albarkan da ake samu da kuma falalan da ake samu sakamakon an taimaka wurin biyan bukatan musulmi.
Haka.
Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu biha anhu kurba. Hakan duk wanda ya yaye ma wani musulmi wani baƙin ciki, to Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ma zai yaye masa wani baƙin ciki min kurabi yawmil qiyama.
Na'am.
Daga cikin baƙin cikin ranar tashin alƙiyama. Wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyama. Duk wanda ya suturta, ya rufe asirin wani musulmi, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai rufa masa asirin kiyama.
Allahu akbar.
To ka duba gani irin wannan falala da kuma irin darajoji wanda adda kwai game da abin da ya shahi kiyaye haƙƙoƙin musulmi da kuma kyautata mu'amala tsakanin musulmi da kuma ƙoƙarin biyan buƙatun juna da kuma ƙoƙarin ruha ma juna asiri da kuma taimakon juna.
Na'am. Gaskiya ne.
Saɓanin yanayin da ma'al asaf musulmi yanzu suka samu kansu.
Na'am.
An manta da wannan 'yan uwantaka.
Gaskiya ne.
Yanzu maimakon Kada ya zamanto kenan la yazlimuhu wa la yashtumu, ya zamanto ana zaluntan juna, ana zagin juna.
Gaskiya ne.
Dun ba koyarwa ba ne na musulunci, ba koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne.
Na'am.
Hakanan kuma maimakon ka biya buƙatan musulmi, to kana ƙoƙarin ma yanda za ka yi zamanto ka hana shi ya kai ga buƙatar shi.
Subhanallah.
Irin lalacewar musulmi. Kaga da wannan koyarwa ɗin da ana aiki da shi a yau, ana ɗabbaƙa shi, kowane musulmi yana ɗabbaƙa shi, to da ba a samun wani musulmi wanda yake da matsala a duniyar mu a yau. Wannan bayanan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, hakikatan idan za a ɗabbaƙa shi a yau, to da ba za a samu matsala ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Matsaloli na talauci, matsaloli na rashin jituwa da juna, matsaloli na mummunan zato, matsaloli na adawa tsakanin musulmi, ba a samu wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
To ma al'asaf sai zamanto kenan an kauce ma wannan koyarwa ɗin, wanda kuma shine abin da 'yan uwantaka na musulunci yake lizimtawa.
Ya salam. Gaskiya ne.
Sannan ya ci gaba da cewa wa fi hatayn al-ayatain dalilun ala anna al-baghya la yuzilu isma al-iman, لأن الله تعالى سماهم إخوة مؤمنين مع كونهم باغين.
Na'am.
Yana cewa cikin waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 9 da kuma aya ta 10, a ce akwai dalili akan cewa shi ƙetare iyaka da kuma zalunci ba zai gushe sunan imani ba.
Na'am. Na'am.
Da dalilin cewa Allah ta'ala da kanshi ya kira su muminai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina.
Naqtatalu fa aslihu bainahuma.
Ka gani? Allah ya kira su muminai. Saboda haka alhali kuma za a samu ɗaya misali ta yi ƙetare iyaka akan ɗaya.
Na'am.
Fa in baghat ihdahuma alal ukhra.
Alal ukhra.
Alhali muminai ne, Allah ya kira su muminai. To wannan wurin akwai bahasi sosan gaske wanda hakikatan lokaci bai isan mu ya zamanto mun gabatar da shi, sai dai mu bashi zuwa zama mai zuwa.
Na'am. Gaskiya ne. Ana nuna ma bai wuce mintuna 2 ba su ƙare lokaci.
Na'am. Ne, saboda kaga misali da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda wasu akan asasan shi suke kafurta wasu mutane.
Na'am.
Sawa'an sahabbai ne
Gaskiya ne.
ko kuma tabi'ai ne ko kuma wasu misali daga cikin musulmi. Za ka samu cewa hakikatan wannan ayoyin ba su tabbatar da haka.
Na'am.
Don misali ayan da ya fara kiran mutum da ya wanda ya yi imani da Allah ta'ala, kai za ka ce kafiri ne?
Ina.
To kaga duk matsalan khawarijawa wannan ne.
Na'am.
Tunda suna zuwa kan asasan ayyuka. Yanzu misali ɗauka sai a ce wanda yake ko misali ya yi ƙetare iyaka akan ɗan uwanshi musulmi, misali ya zalunce shi, sai su ce to shikenan ka wannan zaluncin da ya saboda haka ya hita daga Ya hita daga imani.
Ya kafurta.
Alhali Allah ta'ala da kanshi ya kira su muminai cikin aya ɗin. To wannan yana buƙatar ya zamanto an yi nazari.
Gaskiya ne.
Sha'anin su sha'anin da yawa daga cikin yaƙoƙi da aka yi a cikin gidan musulunci, wanda wannan ukhuwa ɗin shine ya lizamta rashin a kwashe kayansu da dukiyansu a matsayin ganima.
Na'am.
Hakanan kuma shine ya hana a kama matansu a matsayin misali kuyangu, ko a kama mazajensu a matsayin bayu.
Na'am.
Saboda ri'ayan wannan 'yan uwantaka ta musulunci da kuma isharar da Allah subhanahu wa ta'ala yakan cewa su muminai ne.
Na'am.
Hukuncin su daban, hukuncin mushrikai daban.
Gaskiya ne.
Sha kuna nuna min lokaci ya kenan. Insha Allah za mu bar shi zuwa zama mai zuwa insha Allah.
Eh, lokacin ne gaba ɗaya ya riga ya ƙare. Na'am.
Allah ta'ala ya ba mu tawfiki.
To Allah ta'ala Ilahi amin. Allah ya saka da alkhairi malam.
Insha Allah.
Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai.
Ilahi amin. Tare da ku insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu a nan gaba ɗaya, wato shirin ya riga ya zo ƙarshe, ana nuna mun lokaci yayi da za mu yi ban kwana da ku. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya yi mana bayani, ni Mustapha Ibrahim Sa'id da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.